La yushrik billahi shay'a dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu bai shirka da Allah ba, baya shirka da Allah, zai shiga aljanna. Wanda ya mutu yana shirka da Allah fa, wuta zai shiga, wuta zai shiga. Allah cikin mintuna 2, hatsarin ta'ammali da bokaye. Farko dai ku fara gane waye boka. Boka wani mutum ne da yake iddi'a'in gaibu ko sanin gaibu, ya san gaibu, ko ya san abin da zai faru gobe, ko ya san abin da zai faru an jima. Ku gane cewa harkar bokanci, na sha muku bayani, harkar ce ta damfara, harkar ce ta damfara. Kamar ɗan damfara ne yanzu ai ko? In ɗan damfara ya san hannun shi, zai haɗa kai da mutane a lokacin da zai yi ne zai damfare ka, sai ya buga maka waya. Ya buga maka waya ka ɗauka, sai ya ce sunana injiniya wani kaza kaza, na taɓa aiki a garinku, aiki iri kaza, mun yi mu'amala da babanka, na ji daɗi, ya taimake mu lokacin yana da rai, shi da ni ma yanzu na zo in saka ni ma in mai da biki. Sai ya raina maka wayo, sai ya ce maka ina son wani chemical wanda ake haɗa ma transformer mai nauyin gram kaza na kamfani kaza, duk katan ɗaya za mu sayi shi ₦500,000 a hannunka, amma zan haɗa ka da wanda zai sai da ma kayan, duk katan ɗaya zai sai da maka shi ₦200,000, sai za ka ci 300,000. Cikin 300,000 ina da 100,000, kana da 200,000. Ko dan da shi sakarai ne, ya magana da wancan kai tsaye mana, ya saya hannun shi, sai ka ce ka yadda, sai ya tura maka lambar wancan injinin, sai ka kira shi. In kun yi communication da shi, sai ya gaya maka akwai kayan, amma kayan a ɓoye ake sai da su. Shi kuma wancan sai ya ce a ba zai tura kuɗi ba, shi ne sama kuɗin katan 100 suke so, kuma shi ne sama kuɗin katan 100 baki ɗaya ma ba ka cikin kwabanka. Ka je ka hidda 200,000 ka so katan 100, ka hidda 200,000 ribar ka sau 100, sai ka tura mai 100,000 kuma sau 100, shi kuma nashi commission ne. Wannan duk ba yarjejeniya ba ce? Ya haɗa kai da wancan da wancan da wancan da wancan, sai ya baka bature, sai ya maka turanci, sai ya ce ga yana an taho da kuɗi cikin jirgi, ka je ka kama lodge a gari kaza mafi kusa da kai inda ke da hotel, ga su nan da kuɗin su cikin jikka za su taho, amma kan su iso suna so su iske kada sample na wannan chemical din. Shi ko kuɗin chemical sample din wa zai ba da? Kai. Su da yanzu za ka yi gaggawa, don su ba za su ba da kuɗin sai sun ga sample. Yanzu za ka yi gaggawa sai ka je ka yi remitting 400,000. In ka tura mai, shi ko ba zai duka haɗu ba, a yi ta zuba bata ga 400 ɗinka bai baka chemical ɗin, ba zai yadda ba. Dole sai an yi remitting kuɗi, an cire receipt na payment, an tura ma kamfani, sannan kamfani ya ba da kaya, sannan ake ka ansa. To sai ka je ka buge buge, sai ka samu 400, sai ka tura lambar, har tashin kiyama ba ka ƙara samun ta. Yanzu da sai a ce to ko kasan ɗaya ne ka saya mana, in ba ka san biyu, baturen ya ce in ya ga ɗaya ma zai yadda. In ka ce ba ka da kuɗin ɗaya, sai a ce to za a je in janta wannan kasan ɗin za ka saya sample, ni zan ba da 100,000, ka ba da 100,000, sai mu haɗa, sai mu samu kamfanin. Idan ya ba mu kayan ka zo ka ansa, to abin da za a samu na benefit ɗin za a raba. A madadin za ka samu 300, wancan mai commission ka ba shi 100, ka ɗau 200, to za ka samu 100, zan samu 100, saboda ka ba da 100, na ba da 100 lokacin da aka. In ka ci babu 100, sai a ce ko 50 ka ba da, sai ka ci 50. To har 10,000 sai sun biyo ka, in kana da 10 sai ka ba da. Allah ya saurare. Wannan ba dan fara ba ce? To ai harkar bokanci naka take. Wannan mutane ne ke haɗuwa su yi damfara. Ita kuma bokanci sai an shirka da aljanu. Da aljanu ake haɗawa. Ko? Da aljanu ake haɗawa. Sai in samu aljani ɗaya, sai in tura shi bayan area, sai ya zama wakili na a nan kawai. Yana nan yana zagaya lungu da sako, duk abin da ake yana karanta, sai ya zo ya bani labari. Duk abin da ake zai gani, sai ya zo ya bani labari. Da haka da duk Allah ya je ka haɗo hannuna kwatsam, sai in ce ba sai ka faɗi mu na ga abin da ke tafe da kai. Ai zai ma ba ku bacci ba kai da matarka, tana ta masifa cikin dare. Sai kai ajiyar zuciya. To ai aljani na ya je ya gano min abin da ke fara, ya zo ya gaya mani. Yana gidanka, duk compensation ɗinku ya riƙe. Ya zo ya bani labari.
Ka ce mata kaza, ta ce ma kaza, ka ce mata kaza, ta ce ma kaza, sai ka rude. To kaga shikenan yanzu duk abin da zan yi ai ka yarda da ni, dan ni na ga maka abin da ya kawo ka. Kun gane wannan ko? Yanzu na ce da aljanu kai rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd ko? Mun ji da juna daɗi, sun mama aiki, mun masa hidima, sun mai hidima, masa hidima. Wannan fa ga bokayen ma gaskiya kenan. Yanzu bokayen wannan zamanin duk bokan da kace mu ga aljinin rugawa zai tsaya. Ba haka ba ne ba? Allah ya sauke. Illa ta'ammuli da bokaye jama'a, boka na raba mutum da imani yana kafarta shi. Ubangiji Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakin shayatina kafaru yu'allimuna sir. A ƙarshe Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Na taɓa baku labari wata mata ta tafi wurin bokanta, tana bin hanyar Kaduna Abuja lokacin da ana yawan wannan kidnapping da hanya. Ya dan ba ta wani dan kirin da za ta daura in mutanen sun zo kasa ganta. Sai ta aka yi ta akan hanyar zuwa ƙauyen su bokan sai aka yi da kama ta. Sai suka ce da daba. Dabar da aka kai ta sai ta iska bokan nata can daure da kashi, sai da ruwan ana ba shi kashi. Eh, azan ta haushi. Ka san ko da ta iske shi gida ai sai bai da maganin ko. Ko zai ce bai da shi. Sai ta iske shi da turke. Ana bugun shi ana cewa me za a sai da yana ta buga waya yana cewa ai kaza ai kaza. Ta gane shi ya gane ta. Kaga in tana rabin shi da ta da shi ko? Ya za ta neman sa'a ta iske mai sa'a can shi ma ya samu sa'a. Ko kuma an samu sa'a shi? To Allah ya samu dace. Kar ku yarda da harkar bokaye, harkar tsubbu da harkar tsafi, duk harkoki ne na banza ba sa daurewa. Wallahi kafirci ne. Kuma Ubangiji tana cewa wal fitna ashaddu min al-qatl. Da ka zama arne gara ka mutu mai. Da ba kun ga yadda rayuwar mu ta koma yanzu ko? Kowa da dan bokan shige. In baka je aka yi maka tsahi ba to za ka buga waya ka sai a bincika maka. Ko san bincika ai ko? Wai duba ce ta koma bincike. Saboda malamai sun yi ta wa'azi kan haramcin duba, duba kafirci ce, duba shirka ce, sai aka bar cewa duba sai aka koma bincike. Ai duba kenan. Da duba mani da bincika mani ne bambancin su? Suna da bambanci? Duk magana ɗaya ce kawai. Allah ya tsare mu. Zuwa wurin boka yana narkar da imani, ga banda asarar imani ga asarar dukiya. Za ga duk mutumin da ya ɗauke ta'ammali da bokaye to bai aje komai, ba abin da bai aje. Ai last gidan shi na sai da ya kai wa bokaye kuɗin, saboda sun ce mashi in an yi aiki kaza za a samu kaza. Ba ka yi ba. To Allah ya tsare mu, Allah kuma kare mu da kare shi. Mafita ko in ce a khatima, mu ji tsoron Allah, mu koma ma Allah. Musiba da bala'in da muke cikin su da suka dabaibaye mu suna da alaka da ayyukan mu kai tsaye. Kafa an kafir. Idan mun yarda halin da muke ciki a wannan ƙasar musiba ce, to mu yarda Allah ya ce ba musiba da za su same ku face ayyukan ku ne suka ja muku. Sai Allah ya ce wa yafu an kafirin, dan ma da yawa Allah ya fi wa yana ahuwa. Inda Allah baya ahuwa, ai da wani babin ake ba wannan ba. Walau akhidullahu an-nas ma kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin. Allah ya ce zaluncin ku da kuke da rashin kirkin ku da duk wanda kai Allah na kama ku, to da a ban kasa yanzu babu sauran wata dabbar da ke mirginawa, kowa da Allah ya halaka shi. Kaga ahuwa Allah ta sanya har ga muna zagayawa. To mu tuba zuwa ga Allah daga zunuban mu, kuma mu gyara tauhidin mu. Annabi Nuhu alaihi salam haƙƙin shi yana cewa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka ya ce wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa alaykum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Aw ta ce wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumtikum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.